Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Mazamnan arewacin Najeriya, lokaci yayi da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda al'amarin tura ta kai bango. A Sudan, ɗan Sudan ya kashe ɗan Sudan, a Kongo, ɗan Kongo ya kashe ɗan Kongo, a Najeriya, ɗan Najeriya ya kashe ɗan Najeriya, haka zalika mu a nan Nijar, 'yan Nijar su kashe 'yan Nijar, haka Burkina Faso, haka Mali. Wani abun kumya ne, abun baƙin ciki ne, abun ashe ne.
Tofa turkashi dangance da al'amarin matsalar tsaro a faɗin Afirka da taɓarɓarewar rayuwa dai al'amarin ya kai inda ya kai. A yanzu haka dai ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Alhaji Sumaila Ahmadu, ya yi magantu akan ƙalubalen da ke fuskantar ƙasashen Afirka. Wani gagarumin shiri da Sumaila Ahmadu suka yi wajen kafa wani kwamiti domin kawo ƙarshen wannan ƙalubale, musamman ma arewacin Najeriya, yayin da ake sace ɗalibai, ake kashe sojoji da ma fararen hula, da kuma hana noma tare da yunƙurin hana ilimi, wanda al'amarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ne na ta tofa albarkacin bakinsa, masu addu'a na yi, masu kira ga gwamnati na yi, masu ƙalubalantar gwamnati su ma na yi, masu zagin shugabannin 'yan siyasa su ma dai na yi. A don haka muke tare da Sumaila Ahmadu ɗauke da wani tsokaci da kuma kira na musamman wanda ya yi kan wannan ƙalubale da yake fuskantar ƙasashen Afirka, kama daga jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina da shauran ƙasashenmu dai, musamman ma Najeriya. Al'amarin ya kai inda ya kai. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakken bayanin da muke ɗauke da shi tare da Sumaila Ahmadu, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin jamhuriyar Nijar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Al'umma maza da mata, yara da manya, muna ma kowa da kowa fata alheri, musamman al'ummanmu na ƙasashen Afirka. Wato jama'a, wannan sabon shiri ne, sabon yunkuri ne muka yi a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu kuma na 'yan Afirka. Za mu jaraba irin gudunmuwa wadda za mu kawo ɓangaren ƙalubale wanda yake cikin ƙasashenmu. Wato wannan sabon yunkuri da muka yi, kwamiti ne muka sa, mun sa shi tare da shawarwari na mutane wanda suke da imani, mutane wanda suke da tunani da hange na cewar babu abin da ya rage mu illa mu nemi hanyoyi da za mu yi ƙasashen mu su zamna lahiya. Akan haka ne muka kawo wannan kwamiti, kuma da rala za mu yi bikin ƙaddamar da shi. Wato abin da ya tura mu muka kafa wannan kwamiti, babu yadda za a yi wa mu runguma hannuwa, wato bindiga ta koma kamar rake a cikin ƙasashenmu na Afirka, a hannun 'ya'yanmu suna kashe mu, a sace mutane, a harbe mutane. To abin ya isa haka. Waɗanda suke da wannan bindigogi, abin baƙin ciki, 'ya'yanmu ne su ma na Afirka. A matsayinsu na 'yan Afirka suka zaɓi su kashe 'yan Afirka 'yan uwansu, ko kuma su sace 'yan Afirka 'yan uwansu su ce sai an ba su kuɗi. Musamman arewacin Najeriya yau ana sace 'yan makaranta. Wato ɓangaren noma sun hana noma, akwai matsala ta ƙaramcin abinci, kuma a yanzu ana neman a durƙusar da ilimi. To ina za mu shiga a haka? To akan haka ne muke kira ga duk ɗan Afirka wanda yake ya tabbata cewa idan babu zaman lahiya babu ci gaba, idan babu zaman lahiya babu Afirka ɗin. Muke kira da cewar muna neman goyon baya na al'umma da kuma gudunmuwa koma wace iri, tun daga shawara zuwa tunani. Wato yan uwanmu wanda suke ɗauke da makami, Wato kusa a kanku asara ce Afirka take yi wa. Za mu tunkare ku kuma za mu ja hankalinku, ko ba za mu fasa cewa ku yan uwanmu ba ne ba. Da fata da tunani da jan hankali muna fatan ku zub da wannan makamai, ba shi ba ne mahuta, ba shi ba ne abin yi. Wato asara wanda ƙasashen Afirka suke yi, kusa a kanku mafi yawan ku matasa ne, sojojin da suke tunkara ku matasa ne. Idan sojoji suka harbe ku, sun harbe matasan Afirka, Afirka ta yi asara. Idan ku kuma kuka harbe soji, kun harbe matasan Afirka, su ma kuma Afirka ta yi asara. Ku zuba da wannan makamai, ba shi ba ne mota, ba shi ba ne abin yi. Kuna kallo ƙasashen Turai a yanzu ba zama ba dare ba rana, kullum taro suke, su yi taro a can da sunan a'a tattalin arziki da tsaro, amma kuma na ƙasashen su. Sannan ya koya yan wanda suke ɗauke da makami, abinda za ku kalla a nan wurin, waɗanda suka ba ku wannan makami ko suka koya muku wannan makami ko kuma suke ci gaba da ba ku ma wannan makamin, akwai 'ya'yansu a cikin ku. To don haka lokaci ya yi, zaman lahiya muka ce, zaman lahiya muka zaɓa, zaman lahiya muke so, kuma shi za mu tunkara da yarda Allah. Za mu bi hanyoyin da ya kamata mu bi, bakin iya gwalgwado, bakin iya ƙarfinmu, abin da muke iya yi tun daga ayyuka na alheri, addu'o'i, jan hankali. Wato sai Afirka ta samu lafiya fa. Ya ku yan uwanmu mazamnan arewacin Najeriya, lokaci yayi da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda al'amarin tura ta kai bango. A Sudan, ɗan Sudan ya kashe ɗan Sudan, a Kongo ɗan Kongo ya kashe ɗan Kongo, a Najeriya ɗan Najeriya ya kashe ɗan Najeriya, haka zalika mu a nan Nijar 'yan Nijar su kashe 'yan Nijar, haka Burkina Faso, haka Mali. Wani abun kumya ne, abun baƙin ciki ne, abun ashe ne. Lokaci yayi na a dakata, a dakata kurin, kuma haka za a yi da yarda Allah. A nan wurin jama'a, abinda za mu yi fata, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ba mu ƙarfin gwiwa na jurewa wannan aiki da muka sa kanmu, wannan sabon tsari da muka ɗauko. Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Allah Ubangiji ya sa mutane waɗanda suke da imani, mutane wanda suke tunanin cewar a'a daga nan duniya ina za mu gobe. To lokaci yayi da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tunkari wannan masifa, mu tunkari wannan ƙalubale da yake hana mu barci a cikin ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, tsokaci da kuma kira kuka saurara na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin jamhuriyar Nijar da ma Afirka baki ɗaya, Alhaji Sumaila Ahmadu, wanda kullum dai kira yake domin ci gaban ƙasa da ci gaban ƙasashen Afirka. Wannan yasa yunƙuri na musamman domin tabbatar da an zo an haɗu tare, an gudu tare, an tsira tare. Duba ga irin halin da ƙasashen Afirka ke ciki a halin yanzu, al'amarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsaloli na tsaro, matsaloli na fatara, matsaloli na yunwa, matsaloli na 'yan siyasa 'yan kama karya, matsaloli na ta'addanci wanda ake fama da shi a yanzu haka, uwa uba musamman ma a faɗin Najeriya. Alhaji Sumaila Ahmadu ya yi kira duba ga irin yanayin da al'umma ke ciki a halin yanzu. Kamar yadda muka sani, musamman ma a Najeriya, ta'addancin ya ƙara ƙaruwa, ta'addancin ya cika ya tumbatsa, wanda hatta kai ga ana kwashe ɗalibai a cikin makarantu, ana kashe sojoji a faɗin filin daga, sannan ana ƙoƙarin hana noma da kiwo da dukkan al'amura na more rayuwa dai wanda talaka zai amsa ya kuma ji daɗinsu. Al'amarin ya ci tara.
Yana neman ya gagari dukkan man talaka daga su sai 'ya'yansu. Zaman lafiya ya koma gurin manya-manya da kuma jigajigan 'yan siyasa, wanda a yanzu haka dai sai dai mu ce al'umma ya kamata mu tashi tsaye domin mu farka daga barcin da muke, domin tabbas al'amarin ya kai inda ya kai. Wa ilahu jalla mai duka, kai muke roƙo mai kowa mai komai da ka datar da mu ka kuma kawo mana sauƙi a dukkan al'amuran yau da kullum. Wannan kira ne dai kuka saurara daga bakin Sumaila Ahmadu. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.